Shin wai jam'iyyar PDP a Najeriya hannun wa take ne? Tsagin Tanimu Turaki ko dai tsagin Wike? Wane ne ba wane ne ba? Rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP sai ƙara rincaɓewa yake, saboda bayan kammala taronta na ƙasa, sai da 'ya'yanta suka bai wa hammata iska a shalkwatan jam'iyyar da ke Abuja, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Lallai fa, al'amarin da girma yake. To bari dai mu kalli baya domin ganin yadda ta kasance da shugabanninta. An kafa jam'iyyar PDP ne a shekarar 1998, kuma ta yi shugabanni ɗai-ɗai har ƙwaya 18 a tsawon shekaru 27, wato daga 1998 zuwa shekarar 2025. Abinda wasu ke gani, anya rikicin ba na gado ba ne? Wani makamancin na yanzu ya taɓa faruwa a shekarar 2024 ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bamanga Tukur. Sakamakon rikicin cikin gida wanda ya sanadiyar ficewar gwamnoni ƙwaya bakwai daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Daga nan sai kuma ƙarƙashin jagorancin Iyorchia Ayu, shi ma dai an tafka rikici, musamman kan zargin laifin zagon ƙasa, tare da zargin rashin haɗa kai da gwamnoni da 'yan majalisun jiha. Haka dai aka tumɓuke shi daga shugabancin jam'iyyar. Sai kuma Ambasada Umar Damagum da ya zama shugaban riƙon ƙwarya daga shekarar 2023 zuwa shekarar 2025, wanda shine shugaban riƙo kafin naɗin Dr. Kabiru Tanimu Turaki. Daga ƙarshe dai jam'iyyar ta kori ministan Abuja da ƙarin wasu, yayin da ɓangaren Wike ya fito fili ya bayyana wa duniya cewa ya kori gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi da kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde. Ba nan ɓangaren kaɗai Wike ya tsaya ba, ya haɗa har ma da shugaban da aka zaɓa a yayin babban taron jam'iyyar, Kabiru Tanimu Turaki, da dattawanta irin su George Bade. Wani darasi ya kamata sauran jam'iyyun Najeriya su ɗauka daga abin da ke faruwa da PDP?
DW Hausa, Hausa, Hausa.